Ya faɗi cewa ya cika mana addini, ba ma neman aro a wurin wani. Addinin Musulunci ba ɗan karere ba ne. Don mutumin da ya san Musulunci ya koma yana koyi da Turawan yammacin duniya da ba musulmi ba, kamar misalin mutumin da ke tafiya da ƙafa biyu ne, sai ga wani a ƙasa yana jan jiki bai da ƙafa, shi kuma sai ya dawo ya zauna ƙafa a ƙasa, shi ma yana jan jikin shi, kaga ya mai da kansa baya. An fahimta ko? Amma shi Musulunci, akmaltu lakum dinakum, Allah ya cika wannan addinin. Don haka ba mai nema daga wurin wasu wanda ba musulmi ba sai tauyayye na ƙasashe a wurin Allah. Amma shi Allah nukin sarki ya riga ya cika duk ni'imar da ake buƙata. Allah ka kashe mu akan su. Fala yahtajuna ila dinin ghairihi. Malam Ibn Kasir ya ce musulmi al'umma ba ta bukatan wani addini wanda ba Musulunci ba. Wala ila nabiyyin ghaira nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alai. Kuma al'umman nan ba ta bukatan wani annabi wanda ba annabin da Allah ya aiko musu ba, shine manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duk wanda Allah ke son shi da rahama zai ba shi gamsuwa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, har ya buɗe masa wani kaso na abin da ya shafi addinin, ya san shi, ya taskace shi a kirjinsa, kuma ya aiki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk mutumin da Allah ke son sa da alkhairi, to Allah yana fahimtar da shi addini. Allah ka samu a cikin su.